Taskar Tubali. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken Taskar Tubali. Shirin da ke kawo muku batutuwa akan abubuwan da suka shafi zuba jari, kula da kuɗi da ma wasunsu masu alaƙa da tattalin arziki. Kada ku sha'afa, za ku iya samun wannan da ma wasu shirye-shiryenmu a shafinmu na yanar gizo www.tubalinarziki.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok, dukkansu da Tubalin Arziki. Hattara da bashi. Ƙunci da matsin tattalin arziki sun jawo wa mutane da dama sun faɗa yaki halal yaki haram a cikin rayuwa. Daga cikin hanyoyin da mutane kan bi domin rage raɗaɗin talauci akwai cin bashi. Shigowar wayoyin hannu ya sauƙaƙa hanyoyin kashe kuɗi da kuma cin bashi. Haka zalika, Babban Bankin Ƙasa na CBN ya yi wa ɗaruruwan kamfanoni lamuni da bayar da bashi ta hanyar rajista. Kana zaune a ɗakinka sai ka yi rajista da kamfani, kuma nan take su fara baka bashi ba tare da jinginar komai ba. Wannan ɗabi'a ta fi yawa da kuma sauƙi ga 'yan albashi. Kawai mai neman bashi zai sauke manhajar kamfanin da yake so su bashi bashin ne a wayarsa, wato application. Ya saka suna da adireshi da kuma lambar sirrinsa ta banki, wato BVN. Sai su nemi ka ɗauki kanka da kanka hoton selfie. Shikenan, ka cancanci a baka bashi. Jin cewa ina da dawwammamen albashi a duk ƙarshen wata, haɗi da matsalolin rayuwa na yau da kullum, kan tunkuɗa ma'aikata da dama wajen cin irin wannan bashi mai sauƙin samu amma kuma mai wuyar biya. Duba ga yadda na ga al'adar cin irin wannan bashin na nema ta zama ruwan dare, gashi har na fara ji wasu na tallan hajar su ta ba da bashi a rediyo. Na ga dacewar nuna wa al'umma hatsarin cin irin waɗannan basussuka. Ga kaɗan daga cikin matsalolin da maciyin bashin kan iya haɗuwa da su. Duba ga yadda Tubali ya ga al'adar cin irin wannan bashin na nema ta zama ruwan dare, gashi har ya fara jin wasu na tallan hajarsu ta ba da bashi a rediyo. Ya ga dacewar nuna wa al'umma hatsarin cin irin waɗannan basussuka. Ga kaɗan daga cikin matsalolin da maciyin bashin kan iya haɗuwa da su. Kuɗin ruwa mai yawa. Waɗannan kamfanonin kan yi alkawarin cajin abin da bai wuce kashi 10% ba, amma a haƙiƙanin gaskiya suna cajin kuɗin ruwa, wato interest, ninkin ba ninkin. Misali, wanda ya ci bashin ₦100,000, ƙarshenta ya ƙare da biyan wajen ₦180,000 saboda kuɗin ruwa da kuma ragowar caje-caje. Da zarar ka yi jinkirin biyan kuɗin da ya kamata ka biya a ƙarshen kowane wata, za ka ga kuɗin da ake binka sun yi tashin gwauron zabi. Duk wanda zai karɓi irin wannan bashin ta hanyar kamfanonin lamuni ta hanyar manhajar waya, wato app, to sai ya ba da dukkan bayanan bankinsa na gaskiya tare da lambar sirrinsa ta banki, wato BVN. Kamar yadda muka faɗa a baya, bugu da ƙari sai sun buƙaci ka ɗauki hoton kanka mai kyau wanda ya fito sosai, kuma ba a yarda ka sa gilashi ko tabarau ba. Haka zalika, sai ka ba wa manhajar damar shiga rumbun ajiye sunayen mutanen da ke kan wayarka, wato contact. Amfanin ajiye waɗannan bayanai a wajensu shine da zarar ka ƙi biyan su kuɗinsu na wani lokaci, kafin su maka mutum a gaban alƙali, sai sun tura wancan hoton naka zuwa ga ɗaukacin mutanen da suke kan contact ɗin wayarka. Kaga kenan za su tura abokanka, 'yan uwanka, abokan aikinka, surukanka da kowa da kowa bayanin cewa wani ya riƙe mana kuɗi, ya kamata ku yi masa magana ya biya mu. Wannan shine tsantsar tonon asiri. Faɗawa cikin tarkon bashi. A yunƙurin kwastomomin kamfanonin lamuni ko ba da bashi na gujewa irin wancan tonon silili da muka yi magana a baya, kwastomomin kan koma wajen wani sabon kamfani ta hanyar sauke manhajar kamfanin a wayarsu da cike dukkan ƙa'idojin ba da bashin, su kuma ciyo wani sabon bashin ba don komai ba sai dai kawai domin su yi amfani da kuɗin wajen biyan tsohon kamfanin da ke bin su bashin, domin kar su yaɗa hotonsu su ce suna da taurin bashi. Kar ku manta, shi ma sabon bashin yana tattare da nasa caje-cajen da kuma kuɗin ruwa da suka wuce hankali. Kafin ka ce kwabo, bashin ya ninninka ta yadda maciyin bashin ko da zai daina ɗaukan ko kwabo daga albashinsa, to sai ya yi shekaru kafin ya warware. Siyayyar da ba ta da amfani. Mafi yawan kuɗaɗen da ake cin bashin kamfanonin lamuni ana karɓar su ne domin sayen kayan da ba dole ne a rayuwa ba. Wasu kan yi amfani da kuɗin ne wajen shagalin biki, wasu kuwa harkar kayan sallarsu ko na 'ya'yansu za su yi da bashin.
Wasu sayan kayan abinci, gyaran abin hawa da sauransu. Sannan akwai masu karɓar bashin domin keta raini kamar sayan sutura ta alfarma ko waya mai tsada. A taƙaice, ya kamata idan ba ya zama dole ba, ka guji jefa kanka cikin ƙangin bashin da ba gaira babu dalili, wanda zai ruɗe rayuwarka har watanni ko ma shekaru da yawa masu zuwa. Yakan jefa mutane da yawa cikin cutar damuwa, tsangwamar kai da rasa kataɓus wajen harkokin neman abincinka. Allah ya raba mu da bashi. Masu sauraro, shirin Taskar Tubali kuka saurara, wanda Malam Nasir Mikdad ya wallafa. Ni Fatu Abdullahi Ado Satatima da na gabatar, a madadin jagorori da injiniyoyin da suka sada ni da ku nake cewa mu haɗu a wani satin.